Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya. Shiri ne da ke zuwa daga nan tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai yada shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a unguwar Sharaɗa, a kuma nan jihar Kano, unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Wannan shiri na Tsumagiyar Kan Hanya shiri ne da yake lalubo hanyoyin da za a samu mafita ta hanyoyi daban-daban wanda suka shafi al'amuran jama'a, kasuwanci, ayyuka, masana'antu, harkar noma da dai sauran muhimman batutuwa da al'umma suke alfahari da su a faɗin duniya. Tashar talabijin da rediyo ta Eagle ta ɗauki nauyin kawo muku duba da fito da irin wannan abubuwa don inganta rayuwar al'umma da kuma tallafa musu. Wannan shiri a tare da ni yau, sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda nake jagorantar wannan shiri. Kuma a yau filin ya yi sa'a inda ya yi mana babban kamu, ya kamo mana wa'insu muhimman mutane da ke ba da gudunmawa a faɗin ƙasa baki ɗaya, musamman a jihar Kano. Kuma a jihar Kano suka keɓanta inda Allah ya ajiye su a harkokin kasuwancinsu, kasuwar Na'ibawa ta 'Yan Lemo, wa ma'ana kasuwar sai da kayan marmari da ke Na'ibawa ta 'Yan Lemo. To masu mu, dukkan wanda aka ce kasuwar Na'ibawa ta 'Yan Lemo, kasuwar sai da kayan marmari, wato kasuwa ce da ta zama kamar ta Afirka baki ɗaya. Kusan ma ce kasuwa ce ta Afirka baki ɗaya, domin babu inda za ka je ka sami yadda ake kawo kayan marmari kama daga lemo, ayaba, abarba, gwanda, lemo, mangwaro, su abubuwa dai daban-daban ga su nan, da wanda ma ke kawo su zuwa lokaci zuwa lokaci, irin su a wato a irin su ƙwaro ƙwaro kenan, da kuma kwakwa, da kuma shi kansa wato agwaluma, da dai abubuwan da ake kawowa wanda suke yaɗuwa kuma suke rayuwa ta hanyar ba su ruwa ɓangaren lambu. To muna fatan za a bi mu a cikin wannan shiri domin jiya za ta kasance. Sai ku saurare mu, ku saurare mu. Masu kallon mu, sauraron mu, barkanmu da dawowa. To a yau wannan fili da muka faɗa muku ya yi babban kamu, ya kamo shugabanni da kuma sakatare, shugaba kenan da sakatare na wannan kasuwa ta Na'ibawa ta 'Yan Lemo, kasuwa da kayan marmari. Za mu so mu ji, za a yi sallama, za mu so mu ji sunanka domin masu sauraro su tabbatar da wa muke tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Sufyan Abdullahi, chairman na kasuwar 'Yan Lemo.
To za mu dawo ɓangaren wajen sakatare nashi, domin an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Sakatare.
To alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Adam Muhammad, wanda aka fi sani da Adamu na Malam Dauda, sakatare janar na ƙungiyar masu sai da kayan marmari reshen jihar Kano da ke Zaria Road, wato kasuwar 'Yan.
To ciyaman, gashi duba da yanzu duk wani abu da za a ce za a yi na lokaci azumi da ke tunkarowa. Idan azumi ya zo, akwai wani zama da kuke a ƙungiyance, musamman babban ƙungiyar ku ta masu da kayan marmari, domin samun hanyoyi guda biyu zuwa uku? Na ɗaya, yadda za a samu wadatar kayan a lokacin da ake hada-hada ta azumi. Na biyu kuma, ya zamana cewar an samu sauƙi game da cewar ko da tun ana buƙatar su, gashi an samu hanyar za a samu sauƙi. Na uku kuma, a ce akwai kaya masu kyau ingantattu wanda za a ji daɗin su, lafiyayyu, wanda kowa ya gani zai sha'awa. Ko akwai wani shiri da kuka yi don samun waɗannan abubuwa guda uku a yanzu?
Gaskiya ne, muna da wannan shiri 100% domin akwai abubuwa wanda wannan sana'a tamu kusan zaka ga kullum al'umma ƙara shigar ta suke. Da zaka ga irin shekaru na baya, zaka ga azumi ya zo kayan ya yi tsada da yawa saboda ba masu shigo da shi sosai, za a shigo da shi ya karanci. Kamar yadda mai magana na baya faɗa, mai girma sakatare ya yi bayani akan yanayin yawan buƙatuwarsa. To zaka ga da mutane ƙalilan ne suke kawo shi, amma yanzu gaskiya alhamdulillahi muna faɗaɗa harkokin, muna kiraye-kiraye wajen masu ƙarfi su zo su hannun jari a wannan kasuwa domin su ci gaba da kawo kayan nan har kayan nan ya yawaita. Inda zaka ga lokacin azumi ma ya ka kowa ya wadata, ba a samun irin wannan yawan tsada. Sannan zaka ga aƙalla wani lokacin kafin azumin zaka ga kayan ya fi tsada ma a wannan lokacin, amma azumin ya zo zaka ga saboda yawaitarsa kowa azumin yake har ya zo ya dawo saboda ya kawo, saboda al'umma su samu rangwame. Zaka ga azumin ya fi sauƙi.
Kuma alhamdulillah za ka ga musamman irin zuwa wani lokacin wata gonar a can, musamman lemo, za ka ga mutum masu gonar sun san lemon mai kyau ne, amma ba sa cire shi sai azumin ya zo. Domin da azumi ne aka fi buƙatar kowanne ka ga abu mai kyau wanda zai baka sha'awa, kuma in ka sha ka ji daɗi. Za ka ga irin wannan mutanen, alhamdulillah, lokacin azumin nan muna kyakkyawan shiri akan wannan. Al'umma za su zo, za su sha kaya mai sauƙi, kuma za su sha ingantacce mai lafiya insha Allah.
Gaskiya ne. To sakatare, zan dawo ɓangaren ka. Ita dai kasuwa ta Na'ibawa ta 'yan lemu, kowa ya san kasuwa ce wadda ta allaka da wa'innan kayayyaki da muke ta faɗi. Tunda ba za ka je ka tadda an asasa ta akan hatsi ko masara ko shinkafa ko da ba, illa dai a ce idan wani yana ganin ana ɗan yawan saya, ya ɗan raɓa ta daga ciki ya ce zai yi wannan, amma maƙasudinta dai wannan ne. To akwai wani hanyoyi, wasu matakai da kuke bi wajen haɗe dukkanin wato kawunan al'ummar ke wannan kasuwa ta hanyar ƙungiyoyi ko kuma da ƙungiyoyin da za ku haɗe kansu gaba ɗaya don a samu a zauna a ci gaba da zaman lafiya?
To alhamdulillah, masu kallon mu da saurare, a dangane da wannan tambaya da Malam Labaran ya yi, kusan wato za a iya cewa ya riga mutane ne a baki, amma mutane sun riga shi a zuci. Domin kasuwar 'yan lemo kasuwa ce babba wadda ta ta'allaka da kayan marmari, amma ban san wani irin al'amari ne wadda na sana'a wanda ba a yin shi a wannan kasuwa tamu ba. Kuma alhamdulillahi, wannan zaure da muke zaure na Eagle 24 TV da wannan tattaunawa da muke ba tattaunawa ce ta siyasa ba. To amma alhamdulillahi, wannan tambaya tana ɗan buƙatar ƙarin bayani. Da wannan ne nake so in sanar da al'umma halin da wannan kasuwa ta fata daga inda ta taso, inda take zuwa kuma inda muke tunanin za ta je. Duk gurin da aka ce ya zama alƙarya gurin al'umma kamar wannan guri, yana buƙatar kulawar gwamnati. Dole gwamnati ta mai da hankalinta gurin ganin an samu sanity, wato an samu zaman lafiya a tsakanin al'umma. Ina da na sanin cewa faɗin cewar gwamnatin da ta shuɗe ta baya ta yi sakaci da kasuwar kayan marmari ta fuskar haɗin kan al'ummar kasuwar kayan marmari. Duk da wannan shugabanci da muke zaune ga mai girma ciyaman Alhaji Safiyanu Abdullahi da mu yaransa, wanda dukkanmu waccan gwamnati ta baya ita ce ta gudanar da zaɓen wannan kasuwa ta, ba ƙungiya ce ta gudanar ba. Aka yi wannan zaɓe kuma cikin ikon Allah, Allah ya tabbatar da nasara gare mu. Amma sakamakon wasu mutane a cikin wannan kasuwa suna ganin cewar su suke da uwa a gindin murhu a gwamnati ta wancan lokaci, suka ƙi su yi biyayya ga tsarin da waccan gwamnati ta yi na samar da wannan shugabanci, suka zauna suna zaman tawaye a cikin wannan kasuwa da shugabancin da Allah ya zaba. Amma abin takaici, gwamnatin jiha da gwamnatin karamar hukuma ta wannan lokaci ta zame musu wato godfather ko kuma abin dogaro gurin kasa haɗa kan kasuwar 'yan lemu. To amma laifin da muka yi a wannan lokaci shine mu a siyasance 'yan Kwankwasiya ne.